Yawa wasu suna cewa ciwon ƙoda ba a warkewa ko kuma wata larura ba a warkewa. Wallahi 'yan uwa, ku yi amfani da wannan maganin ciwon ƙoda ne mujarrabin, domin na bayar an warke, na bayar an warke, an warke, an warke, ban san adadi ba cikin yardar Allah. To 'yan uwa, yau zan ba ku wani maganin ciwon ƙoda sahihi. Wallahi ɗan uwa, in dai kana fama da ciwon ƙoda, ka yi magani, a'a, an ma fara maka dialysis, to a dakatar da dialysis ɗin nan, saboda shi fa dialysis, 'yan uwa, baya warkar da ciwon ƙoda kwata-kwata. Yayin da ka bari kuma aka fara maka wannan dialysis ɗin, to ka tabbatar ka kuma faɗawa cikin wata matsala. Bayan mun fitar da wasu a baya, to yanzu ga wani. In ka san kana da hawan jini ko kuma kana da ciwon shuga, to kar ka sha shi fiye da sati 2. To wannan magani zan ba ku shine saboda darajar Sayyidina Rasulullahi. Ku yi wa Annabi salati yan uwa, ku yi sharing, cikin yardar Allah ana warkewa. Da yawa wasu suna cewa ciwon ƙoda ba a warkewa ko kuma wata larura ba a warkewa. Wallahi yan uwa, ku yi amfani da wannan maganin ciwon ƙoda ne mujarrabin, domin na bayar an warke, na bayar an warke, an warke, an warke, ban san adadi ba cikin yardar Allah. Saboda haka ku haɗa shi da kanku. Phytochemical suka ce shi kansa gemun masara yana da wasu sinadarai a cikinsa mahimmanci a jikin ɗan adam. Da yawa mutane ba su san amfanin gemun masara ba, amma suke zubar da shi, ake take shi, ake share shi, a zuba a shara, a je a zubar. To gemun masara, yan uwa, yana da matuƙar tasiri wajen ɓangaren abin da ya shafi ciwon ƙoda. Idan kuna so ku yi amfani da shi ta ɓangaren abin da ya shafi ciwon hanta, yana yi da ba wasu ciwuwuka da yawa a jikin mutum, domin gemun masara yana da matuƙar tasiri da magani a jikin ɗan adam. Wa fi kulli ushbatin fil ardi nabitatin fiha sirrun min asrarillahi sabitatin, shi ma gemun masara ya shiga ciki. Malamai suka kuma cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatin, shi ma ganyen masara akwai ayoyin Allah matabbaci a ciki, akwai sirrikan Allah matabbaci a ciki, akwai magunguna da Allah ya sirranta su a cikin gemun masara. Zan ba ku saboda mutuncin Sayyidina Rasulullahi, yan uwa, ku sharing domin masu matsalar su gani, su ɗauka, su yi su amfana. Idan ka sami gemun masararka, sai ka wanke shi. In ka wanke shi, sai ka tafasa shi. Tafasawar da za ka yi masa, za ka tafasa shi ne hawa 3. Ka zuba masa ruwan fiye wata aƙalla guda 6, ka tafasa shi hawa 3. Ka sami 'yar jakkanwa ka sa a ciki, ka tafasa shi. In ka